Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mu mai suna Sanadiyya a kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tun da Hadiza ta fara magana, Laura ta fara zare idanuwa har sai da ta ji Hadiza ta fara ba da labarin abin da ya faru. Nan ta dafe kai tana zare idanuwanta. Umma kuwa tuni fuskar ta jike jagab da hawaye saboda kuka. Shi kuwa Abba zuru kawai yayi yana sauraron Hadiza, amma dukkan jikin shi rawa yake. Hadiza na kawowa nan maganar ta ta fashe da kuka mai tsuma zuciya, tana cewa wallahi na yi da na sani ya fi a ƙirga kuwa, na yi da na sani ya fi a ƙirga, domin kuwa na jefa kaina a fitina da bala'i da tashin hankali. Na auri Alhaji Sammani ba don komai ba sai don kuɗi da guje ma surutun jama'a, amma ashe ban sani ba kabari ne na kai kaina. Allah ne ya ƙetarar da Fanan ya cece ta, ba ta da rabon shan wahalar rayuwa. Wataƙila ma haukan da take sai ta fi jin daɗi akan auren Alhaji Sammani. Ashe mutumin nan bai da imani, bai da tausayi, kuma ɗan luwaɗi ne, domin gashi da mata huɗu, ni ce ta biyar a cikin matan, kuma yana da mai neman mace ‘yar uwarta. Ashe duk abin da Alhaji Sammani yake yi har da kuɗinta a ciki, dan dai kawai ya auro mace su dinga amfani da ita shi da shi da ita. Haka na samu ciki, amma matar nan ina ji ina gani ta zubar min da ciki, ta sanadiyar haka mahaifata ta lalace. Tun lokacin da na sha maganin zubar da ciki ban ƙara zama da lafiya ba har jiya da na yi kamar zan mutu. Kana matar nan ta kai ni asibiti. Tunda na je gidan kusan shekara 1 da wata 3, ko da ƙofar gida ba taɓa zuwa kai ba a taɓa zuwa kai, har matan gidan ma sai dai a fidda gawar mutum, amma ba dai mutum ya fita da kafar shi ba. Yanzu haka daga asibiti muka gudo, ina ni da wata matar tashi Karima. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Shine kawai kalmar da Umma ke faɗa tana kuka. Abba kuwa shi ma hawaye ne ke zirara a fuskar shi. Laura kuwa kuka ta fashe da shi tace wallahi malam ƙarya take, rashin imani na bai kai nan ba. Ta ya za a yi na haukatar da Fanan? Wallahi tallahi ƙarya take, sai dai idan ita ce mahaukaciyar wallahi. Yi mana shiru, cewar Abba a tsawace. Kana ya ce amma wallahi kun bani mamaki, ban taɓa tunanin haka daga gare ku ba. To yanzu me ribar ku na haukatar da ita? Me kuka samu akan abin da ya rufe muku ido har kuka yanke wannan hukuncin? Kai ya subhanallahi, shi ma kukan ne ya ci ƙarfin shi, ya kasa idda maganar da yake nufin yi. Ƙarshe Umma fita ta yi daga cikin ɗakin tana ci gaba da kukanta. Hadiza ko kuka take kamar ranta zai fita, tana cewa Abba dan Allah ku yafe min, wallahi kuskure na yi, na yi nadama. Tashi ki bar ɗakin na, wallahi kada na raunata ki. Abba ya faɗa a tsawace. Da gudu ta tashi ta fice daga ɗakin, ita ma Laura ta tashi ta bi bayan ta. A ɗaki Umma babu abin da take yi sai kuka da ambaton Allah. Yau ta shiga cikin tsananin baƙin ciki da tashin hankali. Ba ta taɓa tunanin haka ba. Dama ashe da gaskiyar gwaggo ƙanwarta da take cewa ita fa ta san wannan abun sai dai idan asiri su Laura suka yi, kuma ta san har da saka hannunsu a ɓatan nata. Amma haka ta dinga hana ta wannan magana dan bata yi tunanin hakan ba. Kukan da take har ciwon kai ya sakar mata. A ɗakin Laura kuwa, Laura ne ta shiga ciki ta samu Hadiza ta baje kan katifa tana kuka. Fuskar da ta haɗe ta ce ashe baki da hankali, ban sani ba. Ke yanzu ni zaki tona wa asiri? A zafafa Hadiza ta katse ta da cewa wallahi na zaɓi na tona asirin kowa ya san gaskiyar abin da muka aikata. Na daina mutu ba tare da na nemi yafiyar su ba, saboda ni tun a duniya Allah ya fara hukunta ni. Wallahi na yi nadamar biye ma son zuciya da huɗubar da kike mini. Kasa ci gaba ta yi da magana ta saboda kukan da ya sarƙafe ta. Wawan mari Laura ta sakar mata a kumatu har bakinta ya fashe daga gefe. Bakinta Hadiza ta riƙe tana gunjin kuka saboda zafi. Don uban da ya haife ki ni kike gaya ma haka Hadiza? Dama baki da mutunci, baki da tunani. Ni fa uwarki ce, ke uwata ce, amma ba uwa ta gari ba. Ko kin taba ganin uwa ta gari ta sa yarta a masifar da kika saka ni? Kuka Laura ta fashe da shi tace wallahi Hadiza kin yi asara a rayuwarki. Ta yi asara ko kin yi asara, cewar Abba da ke shigowa cikin ɗaki. Ke idan ana neman babbar wadda ta yi asara aka zo wajen ki ai an gama. Wallahi Laura kin bani mamaki, ban san haka halin ki yake ba, amma ki je dan kanki. Wallahi malam wannan yarinyar ƙarya take min, duk ban san sanda haka ta faru ba, sharri ne kawai take min. Kuma ki dallaye mana shiru mutuciya azzalima wadda bata jin tsoron Allah. Ke yanzu har kina da bakin da zaki iya magana? Lallai baki da hankali, kuma ke ce mahaukaciya. Lallai baki da hankali, kuma ke ce hauka ya fi cancantar ya samu, ba waccan baiwar Allah da ta miƙa dukkan lamuranta ga Allah ba. To buɗe kunnenki da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Ni yanzu duk irin hukuncin da zan miki yanke akan ki bana jin zan huce, sai dai na ce miki ki je ke da Allah. In dai Fanan tana da haƙƙi akan wannan cutar da kuka yi mata, na roƙi Allah ya saka mata da gaggawa. Kin dai fara ganin ishara a wajen wannan yarinya, ya nuna Hadiza da ke durƙushe tana kuka. Kana ya ci gaba da cewa kin ga yadda Allah ya fara saka mata, saboda shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne, duk wanda aka cuta kuma in dai yana da haƙƙi yana saka mishi. To kin ga ita ma ga inda kuke kwaɗayin zuwa, ga sakamakon kwaɗayin nan ta gani. Saura ke, ni babu abin da zan gani wallahi, saboda na san ban aikata komai ba. Da kake maganar Hadiza, to ai kaddara ce ta faɗa mata, don haka ni zama daram a duniya babu abin da zai same ni wallahi sai alkhairi. Ta faɗa a fusace tana faman girgiza jiki. Kai Abba Ya kaɗa ya ce, haka kika ce ko? To ya za to yayi, ga ki ga duniyar nan ai. Ni yanzu ba dogon surutu na zo yi da ke ba, na zo ne na shaida miki maganar gaskiya, ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Na haka ki je, na sauwaƙe miki aure na da ke kanki, kana kuma ina miki addu'ar Allah ya shirye ki, kuma ki tabbatar gobe kafin na fita kasuwa kin tattara dukkan wani abu da kika san naki ne kin bar min gidana. Yana faɗin haka ya kakkaɓe rigarsa ya fice daga ɗakin. Kai Laure ta dafe ta saki wani uban ihu ta ce, wallahi ƙarya ne Haruna, ni da kai mutu ka raba. Duk baƙar wahalar da na sha akan ka shine zaka ce ka sake ni? Wallahi ba zai saɓu ba, bindiga a ruwa. Juyawa ta yi ta kalli Hadiza idanuwa jaje ta ce, ke kuma kin ga bala'in da kika jawo min ko? Yanzu ni Hadiza kika kashe ma aure ko? To wallahi zan yi maganin ki ba zan banza bitulu. Duk ƙoƙarin da nake akan ki amma ni kika yi ma sanadin aure ko? Kwafa ta yi kanan ta faɗa kan katifa ta dafe kanta. Shi kuwa Abba yana fita daga ɗakin ta ɗakin Umma ya shiga, iske ta yi tana kwaso kaya daga cikin wardrobe tana zubawa a cikin trolley tana sharɓar kuka. Subhanallah Habiba, me kike yi haka ne? Naga kina kwasar kaya. Bata bashi amsa ba, ta cigaba da zuba kayanta ba tare da ta san wanda take zubawa ba. Trolley Abba ya janye ya maida gefe kana ya ce, dan Allah ki yi haƙuri Habiba, na san an cutar da ke amma ki yi haƙuri dan Allah. Wallahi abban fa nan ba zan iya zama a gidan nan ba, baƙin ciki ya kashe ni, haba dan Allah. Yanzu har ta kai ga a haukata min yarinya akan abin duniya. Kai ta girgiza, ba zai yi ba gaskiya. Ƙara ka sauwaƙe min, kowa ma ya huta da wannan tashin hankalin shekara da shekaru. Dan Allah ki daina cewa haka mana, ke kin san ba zan iya rabuwa da ke ba Habiba. Auren mutum na ƙuruciya ba mu rabu ba sai yanzu da tsufa ya riske mu. Dan Allah ki yi haƙuri, ki sama wa zuciyarki salama, ki ɗauki ƙaddara ce wannan abun. Kuka ta fashe da shi tace, babu wata ƙaddara, son zuciya ne, sai dai inda na gode ma Allah da yasa gaskiya ta bayyana tun ba a je ko ina ba. Yanzu ka san cewar wannan ba halin Fanan ba ne, bayan kuma na yi ƙoƙarin fahimtar da kai amma ka nuna ko sunanta ma baka son ji. Ki yi haƙuri, na san ni ma a nan na yi kuskure da har ban tsaya na yi tunani ba na yanke hukuncin cikin fushi. Trolling ɗin ta kai hannu za ta ɗauka ya ƙara janyewa ya ce, haba dan Allah, ba haba dan Allah, ba za ki ji irin haƙurin da nake baki ba? Na ce ki yi haƙuri, insha Allahu Fanan za ta bayyana nan da ƙanƙanin lokaci, ina ji a jikina haka. Malam, ni fa gaskiya ka yi haƙuri, ba zan iya ci gaba a zama da gidan nan ba ana ƙunsa min baƙin ciki ba, tunda har ta kai mu ga haka, kaga wata rana rayuwa ta za a nema. Habiba, Habiba, dan na san ke kike ma Annabi, dan san da kike ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ki yi haƙuri ki daina maganar tafiya. Yanzu haka na Laure ba ta matsayin matata, na sake ta, na kuma haɗa ta da Allah shi saka ma Fanan cutar da ta yi mata, dan Allah ki koma ki zauna. Ba dan komai ba sai dan haɗa ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi ne yasa ta ji zuciyarta ta ɗan yi sanyi kuma ta haƙura da tafiya. Amma kowa dai ya sani cuta an riga da an cuce ta, babu yanda ta iya, sai dai ta bar ma Allah, shine zai saka mata. A ranar wannan daren a gidan babu wanda ya rumtsa. Umma da Abba akan abin sallah suka kwana suna roƙon Allah ya bayyana Fanan a duk inda take kuma ya kare ta ya bata lafiya. Washe gari tun da safe Abba ya fantsama makarantun Islamiyyu da ta almajirai na barar addu'a a wajen su da niyyar Allah ya bayyana Fanan ya kuma bata lafiya. Haka ma ko da rana ta ɗan ɗaga ya ziyarci limamin masallatai yana faɗa musu a taya shi da addu'o'i. Laure kuwa tunda ta tashi ta safe ta zafafa abincin, ta ɗumama abincin da ya kwana ta ci, ta nemi waje ta yi zaman ta. Hadiza har magana ta yi mata amma ta yi banza da ita ma. Ita ma sai ta share kawai tana kallon ikon Allah. Bata farka daga baccin ba sai wajajen magariba. Babu laifi baccin da ta yi ta ɗan huta gajiya kuma ƙwaƙwalwarta ta fara aiki yanda ya kamata. A hankali ta buɗe idanuwanta tana bin ɗakin da kallo ko ina tar da ƙwan lantarki. Muryar Siyama ce ta katse ta da cewa, kin tashi kenan. Da yanzu nake niyyar na shaƙa miki ruwan sanyi. Zaune ta yi ta tashi ta ce, ashe da na rama kuwa. Dariya Siyama ta dan ta ji daɗi sosai da ta fara maida mata magana. To ki tashi ki yi sallah, magariba ake kira. Kai Fanan ta jinjina tare da miƙewa tsaye ta saki doguwar miƙa. Kana ta yi hanyar toilet ɗin da ke ɗakin. Bayan isha'i Asabe ta kammala dinner ta jejjera su a dining room. Maciya kawai abincin yake jira. Haurawa saman ɗakin Hajiya ta yi ta fara knocking. Hajiya ta bata damar shigowa. Bayan ta shiga ne ta gaishe ta kana ta ce, Hajiya, na gama jera abinci a dining, ku kawai abinci yake jira. To Asabe, sannu da ƙoƙari, waɗannan yaran sun fito kuwa? Kai Asabe ta girgiza, ba su fito ba, har ƙarar Siyama na ga ficewar ta ɗazu, amma ita fa nan ban ganta ba tunda muka shiga ciki. Dan murmushi Hajiya ta ce, ina ga ta samu bacci, idan ta gama dinner sai ki bata magungunan ta ta fara amfani da su dan Allah. To insha Allahu Hajiya. Kana ta fice daga cikin ɗakin. Zuwa 8:30 duk sun hallara a dining, Daddy da Hisham sai Siyama. Hajiya ta dubi Siyama ta ce, ina ita fa nan ɗin take? Momi tana ɗaki tunda ta gama sallah ta ce na bata Alƙur'ani, na bata take karatu, na yi na yi ta ajiye ta fito amma ta ƙi. Ni kuma gaskiya yunwa nake ji shi yasa na barta kawai. Kai Hajiya ta jinjina. Daddy ya ce, to su da saukin surutu, kada batirin ɗin yayi sanyi. Amma da dariya suka Fashe da ita duka banda Hisham da tunda Siyama ta fara rattaba surutun ta ya ji kamar ya kai mata duka. Sauƙin ta ma ba a kusa da shi take ba. Hajiya abincin ta fara zuzzuba musu tana cewa, "Alhaji, an fa dace. Gaskiya Alhikima yana iya bada taimako kuma ya san magunguna. Yanzu haka fa maganar da nake maka ba kowa bace Siyama ke magana tana karatu sai mahaukaciyar nan." Da sauri Hisham ya ɗago kai ya kalli Momi, sai kuma ya maida hankalin shi kan plate ɗin da Hajiya ta shaƙe mishi shi da wainar shinkafa mai daɗin gaske. Gashi ta yi kyau sosai, amma gaba ɗaya hankalin shi yana ga labarin da Hajiya ke ba ma Alhaji. Har ta kai ga aya kanan ta ce, "Bari ma ka ga zahiri." Asabe ta kwalawa kira. Bayan Asabe ta zo ne Hajiya ta ce, "Dan Allah je ki ɗakin Siyama ki ga idan Fanan ta gama ki ce ta zo, ina jiranta." "To Hajiya," Asabe ta ce, kanan ta juya wata. Bacci bacci ta fara ji, ga kuma yunwa da ta fara ji kamar bata ci abinci ba da za ta kwanta. Alƙur'ani ta rube ta maida shi inda ta ga Siyama ta ɗauko shi. Tana ƙoƙarin cire hijab ne Asabe ta shigo ciki. Murmushi suka sakar ma junan su, kana Asabe cikin zaulaya ta ce, "Sarauniyar kyau, barka da hutawa." Hannu Fanan da aza akan fuskarta ta rufe da tafukanta, alamun kunya take ji. Dariya Asabe ta ce, "Ai gaskiya na faɗa, yanzu dai ki zo, Hajiya na jiran ki a dining room." A hankali ta ce, "To." Kana ta yi gaba, Asabe na binta a baya. Cikin nutsuwa take tafiyar ta, kanta a ƙasa, tana wasa da gefen hijabin jikinta har suka ƙarasa wajen da suke. Asabe ta ce, "Hajiya, ga ta nan." Murmushi Hajiya ta saki ta ce, "Ƙaraso mana." Kasancewar ya bada baya bai ga fuskar ta ba, amma zuciyar shi sai azazzalar shi take da son ganin ta. Dadi ma fuskar shi ya faɗaɗa da fara'a da murmushi ya ce, "Masha Allahu, la quwwata illa billah. Zo zauna, ga kujera nan." Ta nuna ya nuna mata kujerar da ke fuskantar Hisham. Zama ta yi kan kujerar cikin sanyin murya ta ce ma Dadi da ke ta zuba tasbihi ga Allah, "Ina wuni?" "Lafiya lau, alhamdulillah." Juyawa ta yi ta kalli Hajiya, ita ma ta ce mata, "Ina wuni?" Amsawa Hajiya ta yi fuskar ta cike da annuri, kana ta ce, "Ba za ki fito da ba za ki fito ba ne?" Dan murmushi ta yi kawai. Dan Hajiya ta zuba mata abinci ta tura mata gabanta ta ce, "So nake ki cinye shi tas." Dariya Siyama ta ce, "Ashe cikin wata zai ƙare." Dan harar wasa Hajiya ta yi mata, kana ta koya mata ta tura mata abincin gabanta. Ita kuwa Fanan gaba ɗaya ji take ta takura, ta kasa sakin jikinta ta ci abincin kirki, sai juya cokali kawai take. Shi kuwa Hisham mamaki ne ya kama shi jin ta gaida kowa amma shi ta nuna kamar bata gan shi a wajen ba. So yake ya ɗaga kai ya kalle ta ya ga da me take takama, amma ya gaza hakan don baya son raini. Ita kuwa Fanan kallo ɗaya ta yi mishi ta gane shi ne mai maganar nan da ya yi mata ta faɗo mata a rai, don haka ta share shi ta ƙi gaida shi. Hajiya ta so ta yi mata magana amma sai ita ma ta share kawai. Bayan sun gama ne tuni Hisham ya bar wajen don haushi ya cika shi yanda Hajiya da Alhaji suke ta nuna kulawa a kanta. Main falon suka dawo, Dadi yayi gyaran murya ya ce, "To alhamdulillahi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana. Gaskiya Fatima kin yi namijin ƙoƙari, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, amin ya Allah." Kana ya cigaba da cewa, "Fanan, ina taya ki murnar samun lafiya duk da kasancewar baki san wace irin lafiya ce ta same ki ba. A yanda Hajiya ta bani labari, sun same ki ne a hanyar su ta zuwa Gombe, sun bige ki da mota, shine suka kai ki asibiti. A nan aka tabbatar kina da ciwon hauka, shine suka dawo da ke nan garin, wato Katsina. Ita ce ta kai ki wajen mai magani har gashi Allah ya baki lafiya. Kin ga kuwa Allah ne abin godiya." Tunda ya fara magana take tsiyayar da hawaye jin an ambaci wai ta yi hauka. Ashe dai da gaskiyar wancan da ya ce mata mahaukaciya. Ki yi haƙuri Fanan, haka Allah ya rubuta, kada ki damu tun da gashi har kin samu lafiya. Kana kuma shi bawa baya tsallake ƙaddarar shi duk inda yake. Dan haka kada ki damu, kin ji, kada ki damu da kin yi hauka. Kin ji?" Cewar Hajiya. Kai ta girgiza, kana Alhaji ya ce, "Haka ne kam, ƙaddarar ki ce ta zo a haka. Kada ki damu kanki tunda alhamdulillahi kin samu lafiya. Bayan haka kuma Fanan, za mu so mu ji daga inda kike domin mu sada ki da iyayenki." Kai ta fara jinjinawa cikin sassayen murya ta ce, "Yola sunan garinmu." Abba ya ce, "Masha Allahu, ai duk cikin Yola babu inda ban sani ba. To wane yanki kuke kuma wane ne mahaifinki a garin?" Fanan ta ce, "A cikin babban garin muke, a unguwar Ɗan Mada ta wajen babbar kasuwa. Sunan abbanmu Malam Haruna Kadarko." Hajiya da Daɗi suka haɗa baki wajen cewa, "Haruna Kadarko?" Kai ta jinjina. Daɗi ya ce, "Haruna mai shanu wani makiyayi ne wanda yake unguwar Ɗan Mada." Kai Fanan ta girgiza, baki suka ƙara haɗawa wajen cewa, "Allahu akbar, yo ashe ke ƴar gida ce." Daɗi ya ce, "Ikon Allah, ai Malam Haruna abokina ne tun yarinta. Mahaifina da nashi abokai ne sosai, hakan ya sa muka ƙulla abokantaka sosai. Yanzu ma abin da ya sa harkokinmu suka yi min yawa ne bana zama a ƙasar, shi yasa na daina zuwa, don yanzu rabona da Malam Haruna tun wata rana da muka haɗu a Gombe, yanzu shekara kusan 5 kenan." Hajiya ta ce, "Ka ji ikon Allah, yau dai ga ɗiyar shi har gida." Daɗi ya ce, "Ni wallahi sai yanzu ma na fara hango kamannin Kadarko a fuskar yarinyar nan. Hajiya ta ce, gaskiya ne, ni ma yanzu na fara gani. Kin ga sai ki saki jikinki da mu, nan dai gida ne. Malam Haruna mun san shi farin sani ma kuwa. Kai ta jinjina, kana cikin taushin murya ta ce, na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi. Amin ya Allah, ai ina ji kamar matan shi biyu ko to ke a cikin wace ce mamarki? Fanan ta ce Habiba. Hajiya ta ce, kai masha Allahu, ke kuwa duk kin yi dacen iyaye. Ita ma Habiba na santa sosai, wallahi mutuniyar kirki ce. Kana ta dubi Siyama ta ce, kin ga ga yar uwa nan kin samu, don haka ki kula da ita sosai don Allah. Kai Siyama ta ɗaga, kana ta ce, insha Allahu zan bata kulawa sosai, sai dai gaskiya ku ce ta dinga magana, ta faɗa cikin shagwaɓa. Kai Fanan ta sunkuyar da ƙasa tana dariya. Hajiya ta ce, to ke kin ji ƙawar taki rediyo ce, so take ki biye mata ku yi ta zuba. Su dukan suka yi dariya, nan aka ci gaba da tattaunawa duk akan maganar iyayen Fanan ne. Kana daga bisani Hajiya ta ce su tashi su je su kwanta, amma Fanan ta tabbatar ta biya wajen Asabe ta sha magani. Bayan sati ɗaya Fanan ta fara samun sauƙi, duk wannan saɓar ta jikinta ya fara warkewa, kuma alhamdulillah ta saki jikinta da mutanen gidan saboda kowa yana ƙoƙarin mutunta ta. Ga uwar sayayyar da suke je shopping Siyama ta yi mata kaya kana na kaya na gani na faɗa. A ɗakin Siyama ta yi masauki, yanzu ba ta da damuwar komai sai tunanin ummarta. Hisham abubuwa sun mashi yawa tun lokacin da suka haɗu da Fanan ba su sake haɗuwa ba, saboda yanzu ya daina tsayawa cin abinci a dining, amma ya kasa ganewa tunanin shi tun haɗuwarsu ta farko a Gombe. Kullum sai yayi mafarkin yarinyar. Gashi yanzu tana zaune gidansu, sai ya dinga jin wani irin yanayi a game da yarinyar, duk da ba ganin ta yake yi ba.